Assalamu alaikum masu kallonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da yake zo muku daga tashar Al'umma TV da ke nan garin Gusau. Kada dai ku sha'afa, a kan hanyar StarTime muke, wato tasha ta 141 a StarTime Decoder. A wannan satin muna tare da Hashim Suleiman, shi ma masani ne akan harkar ƙwallaye, tun daga ƙwallo wadda ake bugawa nan gida jihar Zamfara da kuma ƙasashen Turai. Ina iya ce maku ma supporter ne, wato mai goyon bayan tim ɗin Barcelona ne. Hashim, muna ma barka da zuwa.
Yauwa, na gode sosai.
So a wannan satin an buga wasan Premier League ta Ingila, wadda a kowane sati da ita muke farawa. A wannan satin dai ita tim ɗin Manchester United sun samu nasara, wato sun yi abun a zo a gani, inda suka canye tim ɗin Tottenham da ci 3 babu ko ɗaya.
Eh, 3-0 ko?
3-0, inda shi ɗan ƙwallon nasu da ya dawo daga hutu, Cristiano Ronaldo.
Ah, ba wasan su ba ta tashi 3-0 ba ne, wasan su ta tashi 3-2 ne.
Ah, Shin wasan ta tashi ci 3 da biyu kenan ne?
3-2. 3-2. Eh, ci uku da Eh.
E, tabbas, tunda shi wannan ma akwai wasu gwalagwalai ma da tunda ƙwallon ma sai da ta 1-1 ko?
Eh, ta je 1-1, sannan kuma Manchester United suka ƙara ci, sannan Maguire ya yi own goal.
Sannan shi ƙara, eh. Ya yi own goal, sai ta je 2-2.
Ta je 2-2. Can kusan tashi Cristiano Ronaldo ya ƙara ɗaya.
Ya ci wannan gol na kai da ya ci kenan.
Na hat-trick,
So ya kake kallon shi wannan dan wasa nasu Cristiano Ronaldo, duk da in baka mance ba Ronaldo nan a satin da ya gabata ƙwallon su da Manchester City baya nan, inda Manchester City ta ci su gol har kwara 4-1.
Eh, 4-1.
4-1. To yanzu gashi Cristiano Ronaldo ya dawo, ya ci gol uku, kuma wannan gol ukun da ya ci ana iya cewa tun bayan da ya dawo Manchester United, lokacin da ya bar Manchester United a shekarar 2009 kenan ne zuwa Real Madrid, duk dawowar nan da ya yi a wannan kaka da ya bai ƙara cin wasu gol uku ba sai a wannan karo da Manchester United. Kuma ina ganin kamar Ronaldo yanzu shine dan ƙwallo wanda ya fi kowane ɗan ƙwallo cin ƙwallaye a duniya.
Eh, lallai, to zan iya cewa haka. Saboda Cristiano Ronaldo kowa ya sani, ba sai an yi dogon zance ba. Yana cikin, idan za a lissafa manyan 'yan ƙwallo na duniya guda uku, bayan Lionel Andres Messi, sannan za a kawo Cristiano Ronaldo, sannan a kawo Neymar Jr.
To me yasa zaka sa tsaya? Me yasa zaka sa shi wannan Lionel Messi a
Eh, abin da yasa na sa Lionel Messi a farko, saboda idan ka koma a fage na karramawa dan wasan da ya fi kowa a duniya, wato a ce wurin cin ƙwallon zinari, ma'ana Ballon d'Or.
Eh, na gane.
Idan ka duba, Lionel Messi shine ya zarce kowa. Yana da za a ce ma kusan Ballon d'Or guda bakwai.
Kwara takwas. Bakwai.
Wanda shi kuma Cristiano Ronaldo yana da kwara biyar. Kaga ta nan idan za a yi akan matsayi, akan ma'auni, za a fara kawo Lionel Messi ne kamin Cristiano Ronaldo.
Aza ma'auni. So mu je ga shi Ronaldo mu gani.
Amma idan ana magana Cristiano Ronaldo akan goals, wannan za a kawo Cristiano Ronaldo, kusan za a ce shi ya fi kowa zarra a wurin kaɗa gwalagwalai a cikin raga. Saboda Cristiano Ronaldo yana da kusan gwalagwalai 800 har da bakwai. Shi kuma Lionel Messi gwalagwalan shi za a ce 760 da wani abu. Amma kuma idan ka diba, akwai tazarar bugun wasanni a tsakani. Saboda Cristiano Ronaldo ya ba Lionel Messi kusan wasa 150 kamin ya cimma gol 807 nashi. Akwai tazara ta wasannin da suka buga a tsakani. While Lionel Messi kuma bai cimma wa'annan wasannin ba. Kaga za a iya cewa Cristiano Ronaldo lalle wurin sa gwalagwalai a raga, Cristiano Ronaldo ba a baya ba. Don duniya idan za a yi magana sa ƙwallo a ci ƙwallo a cikin raga, to wannan Cristiano Ronaldo bai da bai da na biyu.
So ya hake ganin ita shi team ɗin na Manchester United, yadda idan babu Cristiano Ronaldo ciki a team ɗin yaka komawa kamar wani abu daban? Saboda idan ban mance ba, cikin ƙwallayen da Ronaldo ya buga ma Manchester United tun bayan dawowar shi, akwai ƙwallayen da har supporters ma da kansu, don dai yana matsayin babban ɗan ƙwallo ne ya bar tarihi, akwai ƙwallayen da ma har an ta nuna shi kamar cewa yana cikin waɗanda ba su ƙoƙari saboda bai komawa ya taimaka ma gida.
Eh, to Cristiano Ronaldo kowa ya sani da cewa ɗan ƙwallo ne mace, ba yana playmaking ba ne ko kuma yana dribbling ya ci ƙwallo. A'a, Cristiano Ronaldo idan ka kula goal scorer ne kawai. Za a kawo ƙwallo ne, maybe wings na 'yan wasan Lamba 7 da lamba 11 da midfielder suna yin aiki sosai.
Wato gehe da gehe.
Wurin kawo mishi shi kuma idan an kawo mishi baya wasa da cin raga. Eh, baya wasa da cin ƙwallo.
Da sa ƙwallo.
Baya wasa da sa ƙwallo a raga.
So yanzu kamar ita Brighton, Liverpool sun canye Brighton ci 2 da nema. Arsenal kuma sun harhaɗu sun dawo mataki na huɗu yanzu, inda suka canye Leicester City da ci 2 ita ma da nema. Sai West Ham United sun canye Aston Villa ci 2-1. Amma ƙwallo da ta fi jan hankali a Premier League a wannan satin ita ce ƙwallon Chelsea da Newcastle, inda idan baka mance ba ita Chelsea sun ci Newcastle gol guda wanda ba a ci gol ɗin ba ma sai minti na ƙarshe na a tashi wasa.
Sun ci Newcastle United ne wuraren minti 89. Kaga minti ɗaya kenan da A tashi daga wasa.
A tashi wasa.
Lokacin Kai Havertz, ɗan ƙwallon Germany, wannan shine yayi nasarar cin wannan ƙwallo a raga, sannan ya samu assist ne daga Jorginho, ɗan ƙwallon, I'm sorry, ba Jorginho ba, Jorginho, ɗan ƙwallon Italy.
Eh, na gane.
Wannan shine ya yi mishi assist daga tsakiyar hili ya sa wannan ƙwallon a raga.
So ya hai ganin ita dambarwar da take faruwa a da Chelsea, duk da yanzu masanan ƙwallo suna ta magana tun da shi mai club in tun sati 2 da ya wuce har sai da ya sa rana ta ƙarshe, wato 10 ga watan 3 da muke ciki, cewa daga wannan rana zai duk mai buƙatar club in ya siye zai siye da club in. Kuma aka ƙara ya ƙara ɗagawa zuwa har 18 ga shi watan 3 in. Amma abin da ya fi ɗaurin mutane kai yanzu irin ita dokar da ƙasar Ingila ta sama shi club ɗin na Chelsea, inda kamar an anshe duk wani wata ragama ta shi wannan mai Chelsea in, wato Abramovich. So ya haye ganin ita Chelsea yanzu da har ma ana tunanin cewa don ko wannan satin na ga shi Peter Cech, wato mai kula da walwala da jin daɗin 'yan wasa, yaka cewa ba lalle ba ne ya san wanga satin za a biya salary na 'yan ƙwallo ko ba za a biya ba, inda a cikin players ɗin ma idan zaka kula akwai irin su shi Mason Mount, irin su Reece James, waɗanda su sun yi dedicating in kuɗin da ake basu na allowances na idan sun buga wasa saboda a samu a dai ruhe wasu hanyoyi. Ya kake ganin ita wannan club na Chelsea? Anya ko Chelsea ba za ta ana so ta koma ƙasa ne gaba ɗaya ba?
Eh to, Chelsea idan ka lura za a ce cikin Ingila Chelsea suna ɗaya daga cikin manya-manyan club na Ingila. Sannan kuma irin kuɗi zan ce ma wanda shi Abramovich na mai jan ragama Chelsea, wanda yake kula da duk wasu abubuwa na Chelsea, yake da. Kusan in ce zan iya cewa irin ita FIFA ta Ingila ta so ta sanya siyasa ne a cikin harkar ƙwallo. Saboda idan ka lura bani tunanin akwai wani team wanda zai yi surviving a ce an hana fans shiga su kalli ƙwallo, sannan kuma an hana shi sai da 'yan ƙwallo, an hana shi sayi, sannan kuma dole sai ya biya 'yan wasa, sai ya biya 'yan wasa kuɗinsu wanda ake biya duk sati-sati. Bani tunanin akwai wani team wanda zai iya surviving ta wannan hanyoyin. Amma duk da cewa kaga an samu su wannan doka ɗin wadda ita Ingila ta samu su, idan ka lura ga sunan suna ƙwallon su lafiya lau. Ka diba irin yanayin wasan su ta jiya, sun buga wasan su normal lafiya lau. To kuma bani tsammanin gaskiya yanzu kaman maybe ai za su je Champions League wannan satin.
Za su je gidan Lille yanzu a Faransa.
To kaga ba wani nisa ba ne tsakanin Faransa da Da Ingila ba.
Ingila.
To kaga irin wannan ban iya cewa gaskiya akwai wasu matsaloli wanda yanzu Chelsea take fuskanta, duk da cewa na ji kaman an ce su sun ɗan yi appeal dangane da abubuwan. Kila dai za a samu sassauci na wannan hukuncin da gwamnatin ƙasar Ingila ta samu shi Abramovich, saboda dama abin da yasa suka sami shi wannan Dokan saboda asalin shi ɗan ƙasar Rasha ne, kuma ana tunanin yana da alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha.
dokan.
To wannan invasion ɗin da suke yi a Ukraine shi yasa suka ga ya kamata bayan irin takunkuman da aka sa ma ƙasar Rasha, shi ma wannan ɗin Abramovich ɗan ƙasar Rasha a sa mishi saboda club ɗin shi yana da source of income na wannan.
a sa mishi. To masu kallon mu, kun ji abun da tattaunawa yadda ta kasance akan abun da ya faru da Chelsea da kuma ita Manchester United, musamman Cristiano Ronaldo. Yanzu za mu sa muku ita ƙwallon ta Chelsea da Newcastle ku kalla, kuma da gare ta kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya.
Keeps his eye on this. Almiron really gets some power out of it.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ga yadda Kai Havertz, ɗan ƙwallon na Germany, ya sa ƙwal guda a raga, inda wannan gol ya zama abun jin daɗi ga su supporter na Chelsea, wato magoya baya da coach da kowa da kowa, har da munan gida ma mun ji daɗin wannan gol da Kai Havertz ya sa.
So yanzu bari mu je gasar cin kofin zakarun Turai, wato Champions League.
Champions League.
Abun da ya faru da ita PSG wanga sati da ya gabata. Duk da a wannan ita ƙwallon ta PSG, Real Madrid da PSG, wadda aka bugo a can gidan PSG, aka ce yawa Aka ci Real Madrid ci guda.
Gidan PSG, Paris Saint-Germain a France kenan.
A nan bisa wanga teburi, satin da ya gabata a wannan dandali mun yi magana da Zayanu Dan Mamman da ya zo nan, shi kan shi ya ba Real Madrid cewa za su hidda Paris Saint-Germain a wannan ƙwallon. So kuma ko ni kaina, daga bisa hasashen da na gani, abubuwan da ya yi ya faɗa da kuma nima abubuwan da na hango, musamman ita Paris Saint-Germain, ka san Barcelona sun musu haka nan shekara kusan 4 da ta wuce. Kuma in baka mance ba, ba su da wani abu su Paris Saint-Germain da ya wuce su ci Champions League. Amma abun mamaki, akwai Lionel Messi ciki, akwai Kylian Mbappe ciki, akwai Neymar ciki, wa'anda duniya babu inda za su su yi benci wa'annan 'yan ƙwallon. So kuma idan ka diba har daga bayan su, tsakiyar su, akwai Verratti, akwai menene. Shin me ya jawo ma ita Paris Saint-Germain matsala har suka yi collapse, Real Madrid ta canye su?
To kusan in ce ma kowa ya san Real Madrid idan dai an zo magana ta kohin zakarun Turai. Idan ka lura za ka ga Real Madrid za a ce kusan a faɗin duniya cikin kohin da ake bugawa na zakarun Turai sun yi kowa cin wannan kohi. Suna da kohi Champions League kusan guda 13. Idan ka yi la'akari da PSG, su kuma ba su da ko ɗaya. Kusan ma a ce sun je final ne sau ɗaya kawai a shekarar da ta gabata ta 2020 lokacin corona.
Wanda
Bayern Munich suka ci su 1-0 aka tashi.
Kuma ina ga ai kamar shi coach ɗin ne na Chelsea ma, wato Thomas Tuchel, kamar shi ne ai a lokacin ko?
A'a, eh, wannan lokacin kocin Chelsea na yanzu Thomas Tuchel shine a PSG. To bayan wucewar wannan shekara suka rabu da shi, suka kawo tsohon kocin Tottenham, wato Pochettino kenan, ɗan ƙasar Germany. To kusan in ce ma dai gaskiya su PSG ba su da wannan speed ɗin na Champions League compare to Real Madrid. Saboda Real Madrid idan ka lura kusan a ce shekaru gomomi, decade 2 da suka wuce, kusan a ce ma daga 1990 har zuwa yanzu, kaga za a iya cewa shekara 30 ma da biyu, 32, ba wanda ya jera yana cin Champions League har shekara 3 kamar Real Madrid.
30, eh.
Kaga su suna da wannan spirit ɗin, sannan kuma suna da tsofaffin ƙwallo wa'anda sun ƙware sosai wurin buga wannan kohin zakarun Turai ɗin. Idan ka diba kamar Luka Modric, Toni Kroos, ga Casemiro ɗan ƙasar Brazil, da irin yanayin defendunsu da kuma coach da aka gare su tsoho wanda yana da fikira sosai wurin buga Champions League. Kaga idan ka yi comparing da su PSG ɗin, ba za ka haɗa su ba, saboda kusan in ce ma Paris Saint-Germain kwata-kwata ba wani tsohon club ba ne. Club ne wanda aka yi inventing shekara 60 da wani abu da suka wuce. Compare to Real Madrid masu shekara kusan 120. Kaga na ɗaya a wurin tarin kohuka, kaga Real Madrid za a ce kusan su ne na biyu a duniya wurin tarin yanayin kohuka, Champions League da irin leagues leagues daban-daban waɗanda ake bugawa a nahiyar Turai. Real Madrid za a sa su. PSG kuma ba a sa su ko na 10 ba su kawo ba. Saboda idan ma ka kula, league ɗin da suke bugu a gidansu na Faransa, wato Ligue 1, kohin da aka su suna da kohi wanda bai wuce takwas ba. Ka compare to Real Madrid, suna da La Liga wadda suke bugawa kusan 30 da wani abu. Kaga su kuma PSG takwas ne gare su. Champions League masu guda suka kai final. To kaga ba su da wannan zarra wadda 'yan ƙwallo suke ji, duk da cewa suna da manya manyan ƙwallo kamar Lionel Andres Messi, Kylian Mbappe, Neymar Jr da sauransu. Ba shi zai tarin 'yan ƙwallo manya ba shi zai nuna cewa kana iya cin Champions League ba. A'a, tarin 'yan wannan cin Champions League spirit ne. Saboda idan ka lura, ƙungiyoyi da dama waɗanda suka ci Champions League kamar a baya, irin kamar ƙungiyar Chelsea, kaga suna da coach wanda yake da tactics mai kyau.
Kamar irin Liverpool da Bayern Munich.
Kaga irin Liverpool, Bayern Munich, Barcelona. Idan ka lura, a dawo maganar Barcelona shekarun baya da suka ɗan wuce, lokacin da Pep Guardiola yake a matsayin kocin su.
wanga Koci na Man City kenan.
Idan ka lura, ba su da wasu manyan 'yan ƙwallo na gaba. Yawanci duk wanda suka taso ne daga academy La Masia ta club din, kamar kaga irin su Villa, irin su Pedro, su Lionel Messi ɗin lokacin yana ɗan shekara 21 zuwa 22.
Su Andre Iniesta da su Xavi.
Andres Iniesta, Xavi, su ne duk wa'annan dai tsohin 'yan ƙwallon su wanda suka taso 'yan ƙasar Spain, saboda suna da me aka cewa, suna da teamwork, sun taso wuri guda, sun girma tare. Amma su kuma idan ka diba yanzu PSG club ne na hada-hada kawai. An sau wannan da kuɗi, an so wannan da kuɗi, an zo an haɗa. Suna yin ƙwallo ne ba passion, ba wani abu, kawai suna bugawa ne su samu kuɗi, Su abin nan. Ba ni tunanin cewa irin wannan abin zai iya sa su ci Champions League gaskiya.
To, masu kallon mu, kun ji abin da mai sharhin namu ya ce akan ita wannan ƙwallo ta Real Madrid da PSG. Za mu haska muku ita wannan ƙwallo domin ku ga yadda Karim Benzema ya ci gol uku ragas a cikin ragar ta PSG, kuma ya zama ɗan ƙwallo mafi tsufa a duniya da ya ci gol uku a wasan 'yan 16n ƙarshe na Champions League a duniya. Ku kalla ku gani.
Welcome to the Bernabeu Stadium in Madrid. Fine margins. One of the great nights in the career of Karim Benzema. But over the two legs, they have been knocked out by 3 goals to 2.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ga yadda Karim Benzema ya ci wa'annan ƙwallaye. So, yanzu kuma za mu koma La Liga a Spain, inda a wannan mako za a buga ƙwallon hamayya wadda a duk shekara ake buga ta so biyu. Ta ma ɓaci a buga ta so uku tunda akwai Super Cup sometime ana haɗuwa.
Super Cups wani lokaci yakan haɗa, amma abu ne mawuyaci Amma
yakan haɗa, mawuyaci ya haɗa su. To, za a buga ƙwallo tsakanin ita Real Madrid da Barcelona, wa'anda su ne manyan teams, wato manyan ƙungiyoyi na ƙasar ta Spain. Ana kiran wasan El Clasico ko?
El Clasico.
To, za a buga El Clasico, duk da na san kai magoyi bayan Barcelona ne.
Eh, wannan haka yake gaskiya.
To, kana goyon bayan Barcelona. Yanzu ga La Liga da ake bugawa, Real Madrid tana da maki 63, inda ita Barcelona, wato wadda hake goyon baya, take da maki 51.
51, eh, wannan haka yake.
So duk da ita na sai yanzu Barcelona ku za ku iya cewa yanzu kuna cikin gane ku tun da sati 4 zuwa 5 kun ci gwala ƙwallaye huɗu huɗu kuka yi ta ci.
Sosai sosai, wannan haka
So ya hayi ganin, shin za ku yi wata rawar gani ne a kan ita wannan Real Madrid inda take ganin cewa yanzu babu wani wanda ya isa ya taka mata burki a fagen ƙwallo?
Eh, a fagen ƙwallo zaka iya ce ba wanda ya isa ya taka mata burki maybe a fagen ƙwallo ta gehen Spaniya, ma'ana La Liga kenan. Amma idan aka dawo a fagen ƙwallon duniya wani gehe daban, akwai masu taka mata burki da dama.
Ita Real Madrid ɗin.
Ita Real Madrid sosai sosai.
Wa ka taka mata burki?
Kaga yanzu kamar irin Manchester City, yanzu idan ka diba yanda suke lokaci yanda suke taka leda, baka comparing ɗinsu da Real Madrid. Yanzu ba dawo contest inda muke magana akai na La Liga. Duk da cewa mun riga mun gama magana ne akan Champions League, yanzu za mu yi magana akan contest wanda muke ciki Duk da cewa yanayin yanda Barcelona suka fara ƙwallon su a wannan season ɗin, sun samu matsaloli da dama, matsaloli na gehen tattalin arziki, matsaloli na rashin 'yan wasa, matsaloli na board shi gaba ɗaya.
na La Liga na wannan sati. Wato shugabanni kenan.
Shugabanni kenan, sannan kuma matsaloli na coaches wanda suke fuskanta. Idan ka lura, tsohon coach ɗinsu Ronald Koeman, ɗan ƙasar Holland, wanda za a iya cewa legend ne a wannan tsohon club ɗin.
Wato Babban yana da matsayi ga shi club ɗin na Barca.
Babban ɗan ƙwallo. Yana da matsayi sosai. Eh, babban ɗan ƙwallo ne tsoho, kusan in ce shine wanda ya fara ci musu Champions League a Barcelona a shekarar 1992. Shine ɗan ƙwallo wanda ya jefa ƙwallo a raga a ƙwallonsu da Sampdoria a 1992. To idan ka diba, duk da cewa ya yi coaching Everton, akwai clubs da dama wanda ya ɗanyi coaching, sai suka ɗauko shi daga ƙasar shi ta Holland, suka kawo shi suka aza shi a matsayin coach. To idan ka lura, bai da tactics, kusan a ce wannan spirit ɗin da Barcelona suke amfani da shi, ma'ana tiki taka, inda suke taka leda yawa Johan Cruyff wadda Johan Cruyff ya ƙirƙira, sannan kuma Guardiola ya inventing ɗinta.
Wannan ƙwallon da Johan Cruyff ya ƙirƙira kenan. Guardiola ya ci gaba.
To da ta zo, Luis Enrique ya ci gaba, amma due to bari ne Barcelona, ya koma yana coaching ita ƙasar Spain kenan.
ita ƙasar Spaniya.
Kaga ya bar wannan matsayin, to wannan wasan ta lalace. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo ma club ɗin Barcelona rauni har suka samu matsala sosai sosai. Idan ka lura, harkun La Liga kamin a kori shi wancan tsohon coachin, ma'ana Ronald Koeman kenan, Barcelona yawanci ƙwallayen su za ka ga sunan dai sai a hankali. Za a buga ƙwallo yau draw, gobe losing.
So yanzu abin da naka so in fahimta, in gane nan wurin, yanzu kana ganin cewa abin da Barcelona ka bugawa yanzu, su Xavi, tana da coach Xavi, sannan kuma Xavi ya kawo 'yan ƙwallo irin su Aubameyang da sauransu, irin su So yanzu kana ganin cewa dai kun shirya ma ita Real Madrid kenan.
Adama Traore. Sosai sosai, saboda idan ka lura, kusan ma in ce an kawo 'yan ƙwallo, ko kuma in ce spirit ɗin La Masia ya dawo cikin 'yan ƙwallon Barcelona.
ya dawo,
Saboda idan ka diba midfield ta Barcelona, 'yan yare-yare masu tasowa irin su Gavi, irin su Pedri, waɗanda suka taso daga La Masia, suna da spirit na ƙwallo. Idan ka duba yadda Barcelona ke taka ledarta, ka san ya bambanta da na shekarun baya. Saboda yanzu yadda suka taka leda, ka duba ka gani, suka riƙa Valencia suka musu huɗu, suka riƙa Atletico Madrid suka musu huɗu, suka riƙa Bilbao suka musu huɗu, yanzu kuma ga ƙwallon su ta jiya Osasuna suka musu huɗu. To ka diba gani, compare to Real Madrid, wa'anda yanzu idan suna ƙwallo za ka ga yawanci gol guda ne, biyu haka suke sha. Shi yasa na ce ma idan a haɗa yanzu da yara masu zamani, masu jini a jika, wanda suke suna tashi, wanda wannan jinin nasu na Barcelona na Johan Cruyff wanda ya assasa yana yawo cikin jikinsu, bani tunanin cewa ƙungiyar Real Madrid za ta iya doki Barcelona yanzu.
To, mu dai wannan dai za mu koma ga masu kallo. Saboda ita wannan ƙwallo da za a buga ta Real Madrid da Barcelona ƙwallo ce wadda ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Amma dai za mu dawo wani satin. Idan muka dawo wani satin kuma za mu zauna a bisa wannan dandali. Zan kira ka. Zan ce ka zo, duk da na san yanzu irin su Suleiman Muhammad Gusau suna can gehe 'yan Barcelona, amma dai na san akwai Abdul Amak, shi ma yana can gehe ɗan Real Madrid ne. To duk suna can dai, na san yau za a haɗu majalisa wanga sati gaba ɗaya abubuwan da za a yi kenan. Akwai irin su Yusuf Master, su kuma wa'annan 'yan babu ruwanka ne, duk inda ta faɗi rataya. Duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Amma kafin mu yi sallama da ku, muna jinjina ga shugabannin wannan gida, musamman shugaban wannan gida Alhaji Bashir Sanda Gusau, da wanda yake haɗa muna wannan shiri a cikin faifai, wato kyamaraman ɗinmu Malam Hassan Shehu Gusau. Sai kuma ni da na gabatar da shirin, Bashir Ibrahim Umar, nake cewa mu haɗu wani makon.